Salamu alaikum. Motocin jirgin ƙasa guda 14 ne mallakar Rasha suka kauce wa layin dogonsa a gabashin Ukraine biyu bayan wata fashewa. A Iraƙi, sakataren harkokin wajen Amurka John Kerry ya ziyarci birnin Bagadaza, inda ya kiran a haɗa gwamnatin haɗin gwiwa yayin da sojojin ƙasar ke ci gaba da yaƙi da mayaƙan sa kai. An yanke wa 'yan jaridan Al Jazeera nan guda uku hukuncin ɗaurin shekaru 7 a gidan yari a can Masar biyo bayan zargin da aka musu na taimakawa jam'iyyar Muslim Brotherhood. Jami'a China sun ce sun tsare mutane sama da 380 a watan farko na yunkurin shekara ɗaya da ƙasar ke na takalar ta'addanci a lardin Xinjiang. A ƙarshe, an kama wani sojan Koriya ta Kudu wanda ya kashe 'yan wani sojoji guda biyar a lokacin da ya ƙoƙarin kashe kanshi, amma bai samu nasara ba. Assalamu alaikum.